A rikicin da ake fama da shi a Mali yau, wanda ya yaɗu zuwa sauran ƙasashe makwabtanta irin su Niger da Burkina Faso, kamar haka ya fara a 2012, inda ita wannan ƙungiyar ta 'yan tawaye ta Azbinawa, waɗanda su suna da gwagwarmayar ta siyasa fiye da shekaru 60, ma'ana tun samun 'yancin kai, FLA, ta ƙaddamar da farmaki da nufin kare manufofinta na samun 'yancin kan yankin arewacin ƙasar Mali, ko kuma a zauna a basu ƙwarya-ƙwaryen 'yancin cin gashin kai ƙarƙashin ƙasar Mali. Sai suka ƙaddamar da farmaki a wannan shekara, suka kama biranen Kidal, Gawo da Timbuktu da kuma sauran birane da ke arewacin Mali, suka tunkari yankin tsakiya da ma neman kama birnin Bamako. Ƙungiyar 'yan tawayen ta Azbinawa da kuma ƙabilun Larabawa, wanda kamar ƙawance ne, ƙungiyoyi daban-daban suke da ƙawance, suka ƙaddamar da wannan farmakin. Ala dole sai da gwamnatin ƙasar Mali a lokacin ta nemi taimakon ƙasashen duniya domin dakatar da wannan farmaki. A wataƙila abin da yake sabo a lokacin shine yadda ita ƙungiyar 'yan tawayen ta Azbinawa da Larabawa da sauran ƙabilun yankin arewacin Mali suna gwagwarmayar su ce ta siyasa, an san manufofinsu, an sha zaunawa da su, akwai yarjejeniyoyi daban-daban. To amma ba su taɓa haɗa gwiwa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba sai a lokacin suka haɗa gwiwa da ƙungiyar 'yan tawaye ta Ansaruddin da Mujao, lokacin su aka sani a yankin ƙasar Mali, suka kaddamar da wannan farmaki da manufa ɗaya, kuma kowa ya ga abin da ya biyo. Ma'ana, kamar yadda suka kaddamar da farmaki a wannan karan, wannan Asabar 25 ga watan Afrilu, ƙarƙashin ƙungiyar da take da gwagwarmaya ta siyasa fiye da shekara 65 da kuma ƙungiyoyin da suke da awar jihadi su haɗu wuri guda, ba bakon abu ne ƙasar Mali ba. An taɓa yi wannan, kusan kamar shi ne karo na biyu. Wataƙila ɗan bambancin na bana ɗin da kuma suka gabace shine, kamar da muka faɗa, sun kai farmaki a Kidal da ake matsayi kallo a matsayin cibiyar 'yan tawaye na gwagwarmayar Azbinawa, da irin su Gawo da Sevare tsakiyar ƙasar, da Kati da Bamako. Kati kamar barikin soja ne wanda yake wajen birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar, wanda a can ne hedikwatar ma gwamnati take. Kasan shugaban ƙasa mai ci, Assimi Goita, bai je tare a cikin fadar shugaban ƙasa ba kamar yadda wasu suke so, ba can yake ba, shi yana cikin barikin soja ne. Barikin sojan Kati shine sansanin da duk masu biyayya da kuma har waɗanda ma wataƙila suke adawa da gwamnatin can suka tattare, duk wani kusa mai jin kansa a can yake. To kai farmaki akan wannan wurin, a ce an share tun sanyin safiyar ranar Asabar, a ci gaba da kai wannan farmaki, a ce wannan Lahadi ma an ci gaba da yi, abin yana ɗorewa mutane kai. Sannan kuma hotunan bidiyon da aka nuna sun tabbatar da cewa 'yan tawayen nan da 'yan ta'addan da suka gayyato sun zo da gagarumin himma a wannan karan, saboda wasu bidiyon da ake nunawa a Kati, za ga jerin motoci ɗauke da manyan makamai da mutane wasu akan babura. Haka zalika a birnin Kidal, duk da cewa shi yana da nisa daga Bamako wajen sama da kilomita 1000 a arewa, amma dai a ce wai a Kati 'yan tawayen sun shiga wannan birni sun yi wannan, dole abin ya bada mamaki. Ko awa 2 suka yi suka fita aka fatattake su, sun yi nasara, balatana a ce sun share tsawon sama da sa'o'i 24 a wannan gari tun ana fafatawa da su hatta kai abin ma a yau ba mai ciya ga abin da ke faruwa. To an tabbatar ana cewa da shi ministan tsaro na ƙasar, wato Sadio Camara, ya mutu sakamakon tun farmakin farko da aka kai Kati, inda gidansa yake, wanda baya da nisa da ofishin shugaban ƙasa, ko kuma in ce gidan shugaban ƙasa. Aka bayyana cewa an yi amfani da abubuwa masu fashewa masu ƙarfi don kai farmaki akan gidansa. Kuma akwai bayanan da ke cewa a Mali din ma an taɓa amfani da makamai irin su drone, wato jiragen masu sarrafa kansu. Yan tawayen sun mallaki irin waɗannan, sun taɓa yin amfani da su. Ba mamaki a wannan karon ma da ire-iren su aka yi amfani, yayin da wasu ke cewa shugaban ƙasar ma, shi Assimi Goita, kamar an zare shi daga gidansa ne aka tafi da shi wani wuri mai tsaro fiye da inda yake, baya cikin gidan. Wato abun yayi muni gaskiya. Kuma ko baya ga wannan ministan tsaron da ake tabbatar da cewa ya rasa rayuwarsa, akwai wasu ministocin da ake cewa sun samu harbi ko kuma raunuka a jikinsu, da kuma wasu manyan jami'ai da kuma iyalansu. Dan shi ministan tsaro ana cewa hatta iyalansa, mata da 'ya'ya, dukkaninsu sun rasa rayukansu sakamakon farmakin da aka yi akan gidansa. To kasan Mali tana ɗaya daga cikin ƙasashe, idan ka tsara cikin waɗannan ƙasashen guda uku da ake ja'ije da su takaddama batun mulkin soja kaza kaza, Mali, Burkina Faso da Mali da Niger. A kusan Mali ma sun fi kowace ƙasa a sojanci ba da bayanai akai-akai kan abin da ke faruwa. Za ka ga cewa ana sanarwa an kai farmaki a wuri kaza, ka jira cikin awa ɗaya za ka ga sanarwa daga shirkwata tsaro ta ƙasar. To a wannan karan ma an samu sanarwoyi, amma gaskiya ba kamar yadda aka saba gani ba. Misali, ranar Asabar har zuwa wajen ƙarfe 11 na safiya, bayan an fara farmaki tun wajen awa 5 baya, ba sanarwar farko. Kuma sanarwar tana cewa ne wasu 'yan bindiga sun kai hari amma an murƙushe su, a daidai lokacin da kuma jama'a ke ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe a cikin birane. Daga baya sanarwoyin da aka ci gaba da fitarwa ana cewa wane ya mutu, wane ya bata, su wani sun tsere sun bar garin duka. Za ka gwamnatin Malin ba kamar da ba, tana gaggawa mai da martani. A wannan karan sai aka rasa samun wannan martani akan lokaci, abin da ke ƙara haifar da fargaba da kuma nuna cewa akwai alamun lalle gwamnatin abubuwa da dama sun kubuce daga hannunta. Duk da cewa zancen da ake a yau akwai gwamnatin, akwai gidan talabijin da gwamnati na magana, ana nuna wasu abubuwa da suka shafi gwamnati, amma akwai fargabar yiwuwar cewa lalle akwai rauni a ɓangaren gwamnati dangane da wannan lamari. Ita Kidal, wato ba za ka gane muhimmancin Kidal ba sai ka auna a shekarar 2012 nake maka zance, lokacin da aka yi farmaki makamancin wannan. A Kidal ita ce hedkwatar 'yan tawaye masu neman ɓallewa daga Mali, suna da gwagwarmaya ta halas a takarda, kowa ya santa, ba su da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci. To amma Sai suka wani abu da ake kira da suna ruwan kashe gobara. Suka nemi gayyar duk wani wanda zai zuwa gayya, ko da aljani ne, ya zo ya taimaka musu a kwaci mulki daga gwamnatin Bamako. Abin da ya sa suka gayyaci ƙungiyoyin 'yan tawaye da na 'yan ta'adda da su Mujawo, su Ansaruddin, wasu ma daga tsallake irin su Algeria da Mauritania, suka shiga cikin wannan gwagwarmaya, suka zo aka kama rabin ƙasa kafin a datse su. To tun lokacin su 'yan tawayen, kar ka manta, sai su wa'annan ƙungiyoyin 'yan ta'addan suka ɗauki makamai, suka ce dole sai an yi abin da suke so, ma'ana sai an bi tsarin shari'ar musulunci a yankin. Alhali wannan ya yi hannun riga da gwagwarmayar Azbinawa, saboda gwagwarmayar Azbinawa Mali ba sabuwa bace. Tun independence, tun samun kai suke da tsarin su na gwagwarmaya. Amma wani yau ya zo ya ce sai an kafa shari'ar musulunci, suka ce ba su yarda ba. Aka kori dukkanin shugabannin ƙungiyoyin 'yan tawayen na Azbinawa a wannan rana. Duk suka gudu, suka yi hijira, suka fake a birnin Bamako, a birnin Ouagadougou na Burkina Faso, a lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Blaise Compaoré. Sai daga bisani da aka samu ɗaukin ƙasashen duniya, aka afkawa ƙungiyoyin 'yan ta'addar, aka sake ƙwace mulki daga hannunsu, aka mayarwa waɗannan ƙungiyoyin 'yan tawayen na Azbinawa. Suka tare a birnin Kidal tsawon shekara 10 kafin tsakiyar watan Nuwamba 2023, kimanin shekaru 2 suka gabata, gwamnatin Mali dakarunta da taimakon sojojin ƙasar Rasha Wagner suka afka, suka yi kukan kura, suka kwato wannan gari daga hannun 'yan tawayen na MNLA na Azbinawa. To yau a ce 'yan tawayen sun kama wannan gari, har ma suna kirarin cewa sojan Rasha da ke cikin birnin, bayan an fatattaki na fatattaka har da sojojin Mali, sun tilasta wa sojin Rasha cewa a zauna a yi sulhu. Eh, a cewar su ba, sojin Rasha sun amince za su janye daga birnin Kidal domin baiwa 'yan tawayen damar ci gaba da riƙe wannan birni. Wannan idan ta tabbata, ba ƙaramar galaba ba ce ga gwagwarmayar 'yan tawaye ta FLA, Azbinawa kenan, da Laraba da sauran ƙabilu. Sannan kuma mummunan kuma baya ne ga ƙasar Mali, fuskoki guda biyu: kuma baya ƙoƙarin da suke na kwato wannan yanki da kuma haɗewar Mali ta kasance tsintsiya ɗaya ko kuma dunkulalliyar ƙasa. Na biyu, koma baya na alaƙar Rasha da Bamako da gwamnatin Mali. Idan har Rasha za ta yi wannan yarjejeniya da 'yan tawaye Azbinawa cewa ta ba su birnin Kidal dan a ba su damar shanyewa daga garin salin alin ba tare da taɓa su, to wannan gaskiya kamar yaudara ce tsakanin Rasha da kuma Mali, saboda babu a san makomar abin zai biyo kenan, hatta ma alaƙar gaba ɗayanta tana iya rugushewa. Sannan kuma darasi ne idan haka ya tabbata ga sauran ƙasashen da suke da wannan alaƙa da Rasha suke aika su. A lokacin da muke magana da kai, ba wata sanarwa daga ɓangaren Rasha, kuma daga birnin Bamako kuma ba wata sanarwa game da wannan yarjejeniyar da ake cewa kulla tsakanin Rasha da 'yan tawayen arewacin Mali domin baiwa dakarun Rasha Wagner ko kuma Africa Corps damar ficewa daga yankin. Babu sanarwa. Amma shiru ɗin da kuma lokacin da aka ɗauka da fitar da wannan sanarwa daga ɓangaren 'yan tawaye ba tare da wani ya ce ufun ba cikin wa'ancan ɓangarorin biyu, ko Moscow ko Bamako, na ƙara tabbatar da cewa akwai alamar ƙanshin gaskiya a wannan lamari. Saboda kar ka manta, dakarun Rasha sun taɓa fuskantar mummunan koma baya a wannan yanki na Kidal kafin su yi nasarar ƙwace birnin. An ruwaito lokacin an kashe akalla dakarun Wagner fiye da 60 a rana ɗaya, saboda a lokacin an manya amfani ta da drone, har ake zargin cewa Ukraine ta taimaka aka yaƙin, wasu na cewa Algeria. Akwai tsohon tarihi mara kyau tsakanin ɓangarorin biyu. Idan yau Rasha ta yi wannan yarjejeniya domin ta samu damar ficewar dakarunta daga Kidal, ba mamaki idan hakan ta faru. Mamakin yana can ne ga ɓangaren a ce Rasha ta juya Bamako baya.
Assalamu alaikum 'yan Nijar, ina gaida ku sosai ɗaya bayan ɗaya. Je vous salue bien. Donc ba abin da zamu gaya muku 'yan Nijar. Ai ina ji kuna da labarin jiya abin da ya faru a Mali. To ya rage Nijar kenan ko? Saboda haka ya kamata shugaban ƙasa na Nijar shi ma ya tattara kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya bar Nijar shi ma. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Eh. Gani na ina magana cikin ƙungiyar nan MPLG kenan. Kwanan nan zamu zuwa gare ku. Insha Allah bi iznillah. Saboda haka ya kamata ku tattara kayan ku ku bar Nijar.